Malam Jafaru ya yi wa aljana ciki, daga ƙarshe cikin ya dawo jikinsa, saboda yana da wani hali guda ɗaya, wato auri sake. Idan har ya auri mace ya mata ciki sai ya sake ta, daga ƙarshe ya je ya auro aljana. Wannan labari yana da matuƙar darasi ga rayuwa, ku biyo mu har ƙarshen wannan tatsuniya. Gatanan gatanan ku. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa, da akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan garin da akwai wani bawan Allah wanda ake kira da Malam Jafaru. Malam Jafaru ya kasance mutum ne shi mai tarin kuɗi saboda kasancewarsa ɗan kasuwa. Sannan kuma yana da wata ɗabi'a guda ɗaya, wato auri sake. Da zarar ya auri budurwa, duk kyanta, daga ta ɗauki ciki sai ya sake ta. Mutane suna mai laƙabi da cewa mutum mai mugun hali. Duk da kasancewa kowa yana tsoron Malam Jafaru da ya kula 'yarsa, saboda idan har ya fara kula 'yarka to tabbas sai ta so shi, kuma kai ma sai ka so sa, saboda wannan ɗabi'a tashi an rasa ganewa asiri ne ko kuma dai menene. Duk ya bi ya yi wa yawanci 'yan matan garin nan ciki saboda wannan mugun hali nashi, kuma sannan sai ya saki 'yar mutane ta dawo gida ta haihu. Ana nan ana nan, wata aljana wacce ake kira da Fatima ta ji labarinsa, sannan ta ɗauki aniyar zuwa domin ta yi wa wannan gari maganin wannan annoba da take damunsu ta Malam Jafaru. Sannan ta zo a matsayin kyakkyawar budurwa, shi kuma da shegen son mata, yana ganin ta ya bi ta. Yana bin ta ya fara ƙoƙarin tsara ta, bai san cewa ba mutum ba ce, aljana ce. Sannan ta faɗa mai cewa ita fa ba a wannan gari take ba, saboda haka gaskiya ba za ta iya aurensa ba. Ya ce ba matsala, ai sai ya ba ta gurin zama. Kai sai ma ya ɗauko iyayenta gabaki ɗaya ya dawo da su wannan gari, saboda shi mai kuɗi ne. To haka ne haka ne. Ta je ta tattaro iyayenta, su ma duk aljanu ne. Sannan suka zo aka yi magana, cikin wasu 'yan kwanaki aka ɗaura wannan aure. To fa, ashe shi Malam Jafaru akwai ƙudurin wannan niyya a zuciyarsa, daga ya ci moriyar ganga zai sake ta. To ita ma kuma da nata shirin dama take tafe. Aka yi komai, ba a ja wani lokaci ba aka ɗaura wannan aure. To fa, sannan ta mai honin kan cewa idan har ya aure ta ba zai sake ta ba, kuma sannan daga ita ba zai sake aure ba. Zai daina wannan halayyar nashi, ya ce ya yadda. To, bacin an yi aure bayan wani lokaci, wata 6, to fa ta ɗauki ciki. Ta faɗa mai cewa tana da ciki. Daga nan fa ya fara sauya mata fuska, rashin mutunci ya canja, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba idan yana mata faɗa. Duk tana jin sa kuma tana sane da shi, kawai shiru ta mai. Bacin wata 8 ta zo ta faɗa mai cewa ba ta jin daɗi, ga ciki nan ya bayyana a jikinta. Kawai ya rubuto takarda ya ce ya sake ta. Kawai ta maida mai cikin jikinsa. Kawai abin ya ba shi mamaki, ya gan shi da ciki kamar yadda mata suke da ciki, sannan ita kuma babu ciki. Sai ya fara tambayar wace ce ita. Sannan ta tara gabaki ɗaya mutanen gari ta ringa zayyano musu labari dangane da halinsa. Mutane wasu suka ringa jin daɗi, an samu wacce za ta yi maganinsa. Kuma ta faɗa mai ita ba mutum ba ce, aljana ce. Mutane suka ringa jin daɗi, suka ringa jin daɗi. Haka ya ringa fama da laulayi kawa mace mai ciki. Kusan sati 2 yana fama da laulayi. Akai akai aka ba ta haƙuri kan cewa to idan ya tashi haihuwa ta ina zai haihu. Aka ringa ba ta haƙuri, ta yi haƙuri ta anshi wannan cikin ta ko ya koma jikinta. Ta ce ita fa ba ciki ba ne ba wannan, shi ma kuma abin da yake jikinsa ba ciki ba ne, ko ta kumbura mai ciki ne domin ta tsorata shi. Ai kuwa ya tsorata sosai. Sannan ya sake ta. Sannan ta ce mai idan kuma har bai daina wannan halin nashi ba, to tabbas sai ta hallaka shi, ya bar duniya baki ɗaya. Daga nan ya canja, ya zama mutumin kirki saboda an sa mai tsoro sosai. Duk wannan aure saken ya daina. Duk kuma 'ya'yan da ya kasance nasa ne aka tattaro mai kayansa aka bashi, ya ci gaba da kula da su. Dama mutum ne shi mai kuɗi da arziki. Dukansu ya ci gaba da kula da waɗannan 'ya'yan. Labarin Maryam mai cike da abin al'ajabi. Ku biyo mu domin jin wannan tatsuniya saboda tana da darasi ga rayuwa. Akwai wata budurwa kyakkyawa wacce ake kira da Maryam. Maryam ta kasance tun daga haihuwa Aka haife ta da hannu guda ɗaya. Saboda haka ne ya sa tun tana ƙaramar yarinya take fuskantar tsangwama daga gurin abokananta. Ko da idan ta shiga taro, idan har manya sun jure ba sa iya mata dariya ko kuma su tsokane ta, to ƙananun yara ba sa iya jurewa saboda ba su da wannan hankali. Haka ya sa suke mata dariya, suna nuna ta, suna ce mata mai hannu ɗaya. Allah sarki Maryam. Idan har ta je makaranta, to tabbas sai ta dawo da kuka. Mahaifiyarta ce ta rarrashinta tana kwantar mata da hankali. Amma ina, abin yana mata ciwo saboda abin yana damunta. Har mahaifinta ya gane cewa kurin a cire ta daga makaranta, in ya so suna koyar da ita a cikin gida. Mahaifiyarta ta ce idan har mun koyar da ita wani abu, ai ba duka wani abu za mu koya mata ba, musamman ilimin zama da mutane. A haka ne za ta goge saboda ta san mece rayuwa. Maryam kullum idan ta je makaranta haka take dawowa da baƙin ciki da ɓacin rai. Wata rana ta yi wani aboki wanda ake kira da Jabir. Jabir ya kasance duk irin abin da ake yi wa Maryam shi baya mata, saboda haka Jabir ya shiga wa Maryam. Duk wanda ya zo ya tsokani Maryam, Jabir sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Tun a lokacin shekararsu 15, Jabir ya je ma shi gaba ɗaya ma yana son Maryam. Mutane suna mai dariya suna cewa me za ka yi da mai hannu ɗaya? Duk ga tsala-tsalan 'yan mata nan waɗanda suka fi ta kyau, amma ba za ka ce kana so ba sai wannan. Jabir amma ba ruwansa, haka ya ce wa mutane shi ita yake so, kuma duk wanda ya kuskuren taɓa ta ko kuma ya ɓata mata rai ko kuma ya muzanta ta, to tabbas tamkar shi ya yi wa ne, saboda haka kuma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Jabir ya tsaya tsayin daka wajen kula da Maryam har ta gama karatun sakandare, sannan suka tafi jami'a. Bayan sun tafi jami'a sannan sun rabu, amma duk da haka suna soyayya. Makarantar da ta koma, shi kuma Jabir ba ita ya samu ba, wata yake zuwa daban. Ya yi ƙoƙarin a canja mai saboda ya je ya haɗu da Maryam ya ci gaba da kwantar mata da hankali, amma ina, hakan bai yiwu ba. Haka a can makarantar duk da haka wasu sukan tsokane ta, wasu su yi mata dariya, har wasu ma suke ƙyamatar ta. Abin dai gaba ɗaya ya dame ta. Sai wata rana Maryam tana cikin tafiya tana kuka, sai ta ga wani ƙwan kaza a gefen hanya. Sai ta ɗauki wannan ƙwan sai ta taho da shi gida saboda wannan ƙwan ya burge ta. Washe gari za ta tafi makaranta, ta manta da wannan ƙwan. Har sai da ta zo bakin gate ɗin makarantarsu, kawai sai ta tuna da wannan ƙwan da ta tsinta a kan hanya. Hakan ya sa ta koma zuwa gida domin ta je ta ɗauko wannan ƙwan. Ta koma ta je ta ɗauko wannan ƙwan. Dama inda ta tsinci ƙwan a gefen wani tsohon gida ne, wanda wannan gidan kango ne. Tana zuwa sai ta tadda wata kaza tana ta lalibe, tana ta lalibe, ita kuma kazan nan wannan ƙwan take nema. Hakan ya sa Maryam tana zuwa sai ta je kusa da wannan kazar sai ta ajiye wannan ƙwan. To wannan kazar ba mutum ba ce, saboda haka ta ce wa Maryam, "Dawo." Maryam abin ya girgiza ta, ta tafi ta ji an ce mata dawo. Kawai ta ga wannan kazar. Sai ta ce, "Garin ya kika ɗauki wannan ƙwan?" Sai Maryam ta ce, "Na gan shi ne akan hanya, saura ƙiris wani mai keke ya taka shi. Ni kuma kawai sai na ɗauke shi na tafi da shi gida. Yau kuma na zo zan wuce makaranta sai na tuna bari in dawo muku da ƙwanku." Wannan kazar ta miƙe tsaye ta zama mutum kyakkyawar budurwa, ta ce wa Maryam, "To mu nan da kike ganin mu ba mutane ba ne, ruhanai ne. Saboda haka tunda kika taimake mu za mu taimake ki." Maryam ta ce, "To shikenan, ina so ku taimake ni." Sai wannan matar kyakkyawar budurwar nan take faɗa wa Maryam, "Ki faɗa abin da kike so a cikin wannan duniya, mu kuma za mu cika miki burinki." Sai ta faɗa mata irin halin da take shiga na rayuwa da ƙunci da mutane suke nuna mata, in banda 'yan uwanta da kuma wani saurayin da Jabir ba mai nuna mata so. Ta ce, "To shikenan, in dai wannan ce matsalar ki, za a biya miki buƙata." Ta ba ta wani magani ta ce ta je ta jiƙa, idan za ta kwanta ta sha. Maryam ta je ta samu Jabir ta faɗa mai, Jabir ya ce, "To ni dai ba zan hana ki ba, amma dai ki gwada ki gani." Maryam ta je ta samu mahaifiyarta da mahaifinta suka ce, "To tunda har kin ce ba mutum kika gani ba, to ki dai gwada ki gani." Da daddare Maryam ta zo kwanciya. Haka ta yi amfani da wannan maganin ta jiƙa shi, sannan ta sha wannan maganin ta kwanta baccinta. Washe gari abin mamaki, Maryam ta tashi da hannunta ta ƙara kyau, ita ɗin ce amma ta ƙara kyau ta nutsu. Jabir da ya zo bai gane Maryam ba, sai daga baya ya fuskanci cewa kai Maryam ce fa. Mutane suka ringa mamaki, ya aka yi Maryam ta warke, ya aka yi ta samu sauƙi, garin yaya? Duk mutane suka ringa mamaki. Maryam ta zama kyakkyawa, 'ya'yan masu kuɗi ne ma suke so suna kula ta, amma ta nuna ba ta son su, ita kawai Jabir take so. To fa, ga Maryam masu kuɗi suna son ta, amma ta nuna Jabir take so.
Bacin sun gama karatu, a ran da suka gama karatu ba a yi sati 2 ba Jabir ya samu admission aiki mai kyau, wata ofa. Ya samu wani aiki wanda za a ringa biyan shi 800,000 a wata. Bayan shekara 2 kuma zai yi upgrading ya koma miliyan 10 a wata. Daga nan Jabir ya zama hamshaƙin mai kuɗi, ba jira aka ɗaura masa aure da Maryam.